Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, yan uwa musulmi, wata kalma ce mafi mamaki da na saurara daga Musa Yusuf Asadu game da matsalar shiga tsakanin 'yan bindiga ko kuma 'yan ta'adda da kuma hukumar Najeriya ko kuma da al'ummar Najeriya, hukumatan wa sha'aba. Ababen mamaki komai yana da yawa a cikin maganar, ba za su kargu ba, amma dai mafi mamakin nake so na ishara zuwa gare shi shine faɗinsa wai Bello Turji ya ce masa, "Ka duba fa malam, mu mutanenmu kashe su ake yi, ana bin danginsu da 'yan uwansu in sun shigo cikin gari Fulani, hukuma tana kashe su, al'umma suna kashe su, al'umma suna kashe su, amma ni idan na tashi na kamo na gari ina kawo su daji ne na ajiye." Sai Musa Yusuf ya ce, "Wallahi sai na rasa me zan ce masa." Sai yake cewa da ɗan jarida shi Musa Yusuf, "Yanzu in kai ne, me za ka iya ce masa dan Allah?" Ya ce, "Sai ka na rasa me zan ce masa," ko wani abu mai ma'anar wannan. To kun ga yan musulmi anan shine wai Asadu ya rasa me zai ce Bello Turji, ma'ana Bello Turji ya zargi an fi zaluntarsa. Shi Bello Turji an fi zaluntarsa ta yadda wai shi baya kashewa, ajewa yake a daji. Shi Bello Turji wai baya kashewa, ajewa yake a daji. Su kuma mahukuntan Najeriya, jami'an tsaro, suna kashe mutanensa, 'yan uwansa. Wai sai Asad ya rasa me zai ce masa. Wai dai sai Asad ya rasa ma me zai ce masa haka misali, ma'ana magana Bello Turjin hakan ne, kuma Bello Turji ya yi shakuwar an fi zagin sa, an fi zaluntarsa. Sai Asad ya kasa nuna mai a kai ne mafi zalunci. Asad ya kasa nuna Bello Turji cewa kai ne mafi zalunci, abinda hukuma kuma ta yi maka daidai ne, misali daidai ne. Wannan shi ne jarumtar da ije ya gaya Bello Turji. Wannan shi ne jarumtar da yake cewa in wani ya isa ya zo ya yi. To in dai goyon bayan Bello Turji ne, ai ba sai ka je gurin Bello Turji. Wannan maganar ai ba ta buƙatar Asadu ka tafi gurin Bello Turji sannan wai ka je ka samu tabbacin cewa an fi zaluntarsa, ko ya gaya ma an fi zaluntarsa haka kasa ba shi amsa. Ai Asadu, daga nan zaka iya cewa kawai gwamnatin Najeriya ita take zaluntar Bello Turji. Bello Turji abin da yake yi na ta'addanci bai kai abin da ake mai ba, an fi zaluntarsa. Wataƙila ma gwamnatin Najeriya ita ce ta fara tsokano su, ita ta zalunce su. Duk wannan zaka iya faɗa daga inda kake, Asadu. Baya buƙatar sai ka yi takakkiya ka tafi daji gurin Bello Turji sannan zaka iya faɗar wannan magana, Malam Musa Yusuf. Amma batun ka ce wai ka rasa me zaka ce da Bello Turji saboda ya ce wai shi baya kashe al'ummar Najeriya in ya kama su, wai Bello Turji ya ce shi baya kashewa, shi ne dai wanda ake kashewa 'yan uwansa, saboda haka a duba fa a gani, shi aje su yake a daji. Wai Bello Turji ne baya kashewa, kuma Asad ya kasa ce mai a'a kana kashewa. Asad ya kasa ce masa a'a ƙarya kake Bello Turji. Shine jarumtar da ije yayi, jarumtar da ije yi wajen Bello Turji yake cewa wani in ya isa yi, ita ce wannan. Wallahi Allah, wallahi alazim, Musa Yusuf, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron tsayuwarka a gaban Allah, ka tuno cewa zaka mutu. Wallahi wannan abin da kake ba abu ne na wasa ba, ba abu ne na wasa ba, domin shashantar da jinin al'ummar musulmi ne da ake zubarwa. Jinin al'ummar musulmi ya fi ƙarfin a shashantar da shi, ya fi ƙarfin wani ya baka wani thamanin baksin da rahima ma'duda sannan ka zo ka dinga ƙoƙarin lalatar da sanyayar da duk wani azzalimi. Kai kullum ka zama lauyan azzalimai. Dama wannan magana ita kake so ka dira gare ta, shi yasa ka fara ambata cewa ba ma lallai mutum in ya zalunci wani ba wai sai ya zo ya nemi iyafe mai a duniya ba. Dama wannan shine magana. Yanzu Bello Turji waɗanda ya kashe ba ma ya buƙatar a yafe masa. Wannan shine abin da dama kake so ka kai. Yanzu ka kasa gamsar da Bello Turji shi azzalimi ne da ka je gurinsa. To da kace mai ji tsoron Allah, tsaya kai man da mahaukaci ne Asadu, me kace mai ji tsoron Allah akai? Idan dai har ya tabbata shi baya kisa, ɗiba ike ikai daji ya aje, gwamnati kuma tana kashe mai mutanensa, ya nuna kuma an fi zaluntarsa, kuma ka kasa gamsar da shi ƙarya yake yi, ka kasa ce mai ba haka bane ba. In dai wannan shine abin da ka je, ni ban san me ka je gurin Bello Turji ba, zuwa kai ka karfafi Bello Turji cewa ma gwamnati ce take zaluntarsa, shi baya kashewa, ɗiba yake kai daji ya aji. Eh, shi baya kashewa, ɗiba kawai yake yi, in ya ɗiba sai ya kai daji ya ajiye, shi Bello Turji kenan. Ita kuma hukuma tana kashe masa nasa ƴan uwan. Wannan fa shine fa abin da ka faɗa, fa shine abin da ka ce ya faɗa. Sannan wai Asadu, dan Allah ka san matsayinka, dan Allah ka gaya maka nan mahalluka min al-i'rab fi Nigeria. Me kai a Najeriya? Dan boko ne kai? Ba dan boko bane. Malamin addini ne kai? Ba malamin addini bane ba kai. Dan gwagwarmaya ne kai?
Ka tafi ga 'yan gwagwarmayan nan ai da suke gwagwarmaya, ga wani can yau an kama shi ko shekaran jihar an ce an balla masa hannu, can za ka je kai gwagwarmayar. Me yasa za ka shigo mutane suna zubar da jinin al'umma, ka dinga shashantar da cewa wai ba a isa a yaƙe mutanen nan ba? Ka rantse da Allah ba za a yaƙe su ba, ka rantse da Allah ba za a shawo kansu ta ƙarfi ba, ka rantse da girman Allah sai dai ta sulhu, ka rantse ta Allah sai dai ta laluma. Lalumar kuma ita ce irin wacce ka je kai yanzu ka tawo mana da sakamakon cewa ka gamsu kai Bello Turji ya fi adalci akan abin da hukumomin Najeriya suke yi, abin da gwamnoni suke yi na 'yan sa kai. Sannan ka tabbatar da cewa wai su 'yan sa kai, wai 'yan sa kai, ta'addancin da 'yan sa kai suke yi, wai fulanin daji ba su ba, sun fi zalunci. La haula wala quwwata illa billah. Yanzu Asadu baka tsoron tsayuwarka gaban Allah? Yanzu baka tuno cewa zaka mutu? Yanzu baka tuno cewa zaka koma ga Allah? Ka ce wai 'yan sa kan da gwamnati ta kafa wai su ne suke yin zalunci. Ma'ana kai kullum baka bayan abin da gwamnati take yi sai abin da 'yan ta'adda suke yi. Yanzu harɗo arɗo ne ko harɗo, yanzu harɗo Asadu kenan shine wannan, shine fahimtar ka kai da addini. Wannan shine abin da ka fahimta, shine har wai sun ce malamai ne. Yanzu kai za a zaɓi malaman da su shiga tsakanin 'yan siyasa, a 'yan Bello Turji, 'yan daba daji. In za a zaɓi malaman da su shiga, dan Allah kana cikin malamai, kai wa kanka adalci, kai wa kanka adalci. Kai yanzu Asadu ka kai hankalinka ya nuna, hankalinka ya yi nuna, kana magana daga jin magana ka babu nuna. Abun fa da yake gaban Asadu shine na zauna da Bello Turji, ga ni gashi kamar yadda kake da ni ɗin nan haka muka zauna da Bello Turji, muna ina faɗa yana faɗa muna magana. Shi fa Asadu gaba ɗaya abin da ya burge shi shine fa wai yayi magana da Bello Turji. Wannan shine kawai abin da ya burge shi, shine abin da ya dada shi da ƙasa. Shi ba wai hankali ne da shi na wai meye abin da za a yi ba. Yanzu dan Allah wanda hankalinsa bai wuce tunƙaho da ya zauna da Bello Turji ba, yana ganin zuwa ma ya je ya ga Bello Turji wani abu ne na neman suna, na ƙarfin na capacity in maka ta wancan wani abu ne ya ƙara capacity da wannan. Shi a gurin Asadu capacity ya ƙara da zuwa ya tattauna da Bello Turji. Dan Allah wanda iya nan ne hankalinsa, wanda hankalinsa wannan shine matakin hankalinsa, dan Allah me kuke zato game da shi yan uwa? Me kuke tsammani? Me kuke jira? Me kuke dako? Me kuke sa rai? Ma za ta tawaqqa'una min mithli hadha al-ghabiy al-ahmaq? Saboda haka yawa musulmi, shiga tsakanin hukumar Najeriya ta fi ƙarfin ta ce tana buƙatar Asadu don magance harkar tsaro. Najeriya ta wuce nan wallahi Asadu, yadda ka raina Najeriya ta wuce duk tunaninka. Yadda ka raina Najeriya, abin da zai baku mamaki yan uwa, Asadun da matsala a cikin gidansa mai ƙofa guda ɗaya da mutane da ba su wuce 20 ba bai iya maganinta, shine zai zo yi muku maganin matsalar Najeriya. Wai har ya zo ya shiga tsakanin gwamnatin ƙasa da 'yan ta'adda, gwamnatin ƙasa da 'yan ta'adda. Saboda haka 'yan uwa musulmi, wallahi tallahi yadda kuka ji yayi fata wannan kwanakin baya, ashe maganar da yake nan yake so ya zo cewa jinin ma da aka kashe baya buƙatar wai mu yafi, kawai Bello Turji ya ci banza. Yanzu ko Bello Turji ma shi ake zalunta. Wallahi wannan shine mafi mamakin kalmar da na saurara, wai Bello Turji shi ake zalunta. Bello Turji ice ka duba fa malam, ni fa in na ɗebo mutane, wai Bello Turji baya kashe mutane, wai ba wai 'yan daban daji ba sa kashe mutane, kawai ɗebo su suke su zo su aje su. To idan sun aje su sai me ya faru? Wai duk wannan ƙarshen karatun Asadu duk bai gane shi ba. Ya shi dai taka masa ya je gurin Bello Turji, wai Bello Turji ne gamsar da Asadu cewa wai ya fi gwamnatin Najeriya fi talakawan da ake kashewa gaskiya. Kuma Asadu ya gamsu, kuma ya taso ya taho cikin mutane zo yana faɗa. Allah wadaran naka ilalace wannan shashasha, wannan mangal, wannan malgaho. Allah ta'ala ya mana maganin wannan hauka naka. Allah in kai nufin warkar da Asadu daga wannan cuta ta rashin hankali, Allah ka gaggauta warkar mana da shi ya rabbal alamin. In ko baka yi nufin warkar da Asadu ba, ya Allah ta'ala ka san yadda za ka yi mana da Asadu, domin billahi allazi la ilaha ban taɓa mamanin mahaukacin da haukansa yake nema ya fantsama duk talakawan Najeriya ba wallahi irin haukan Asadu. Me kai? Kai ba komai ba malam, abin mamaki yan uwa musulmi. Kai duk wani abu da ake gina ƙwaƙwalwa da shi, 'yan duniya ma da suke gamsuwa cewa wannan mutum da shi, wannan yana da fakaza, yana da capacity ta ƙwaƙwalwa, yana da ability na ya fahimci abubuwa, na ya riski abubuwa, na ya iya shiga irin wayannan abubuwa. Baka da komai fa Asadu, me kake da shi? Kai ba karatu ba, kai ba karatun addini ba, kai ba na zamani, kai ba ko digirin nan baka da shi, ko jami'a baka saka baka, balle a ce ka je la'alla ka je an buga maka kai a jami'a, profesoci sun buga maka kai, dole yanzu kana da ƙwaƙwalwa, kana riskar ababe. Kai a Addini ba karatun ba, kai a duniya ba tajriba ba, ba shige da fice ba, kai ba wayewar iya zance ba da iya magana ba, abin da ka iya. Asadu, ka zo ka ce zaka shiga gwamnatin Najeriya saboda ka mai da gwamnatin Najeriya me? Eh, saboda ka mai da gwamnatin Najeriya me? Saboda kawai neman suna da neman shuhura. To yawan musulmi, wannan shi ne mafi mamakin kalma da na ji daga Asadu, cewar wai asu ga Bello Turji ya ci da shi, ni fa bana kashe mutane, ka duba ga sai dai in kwaso su in ka daji in zube, mu kuma nama ana kashewa. Sai Asadu ya ce sai na rasa me zan ce mai. Asadu sai ya rasa me zai ce mai. Asadu wai ya rasa me zai ce mai, sannan shi da jarida, to ban sani ba wallahi, kai ma me zaka ce mai ba. Allah ta'ala ya shiryar da Asadu.